Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Muslim, ya ce Allah ya ce, ba hadisul kudusi ba, Allah ya ce thalathatun ana khasmuhum yawmal qiyama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah ya ce akwai waɗansu mutane guda uku, Allah ya ce ni zan yi rigima da su ranar alkiyama. Idan aka tada alkiyama, duk bayi, hakkoki da yake tsakanin bayi, Allah shari'a yake yi a tsakaninsu. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimi. Allah alƙalanci zai yi tsakanin bawa da bawa, wane da wane. Ya ce to akwai waɗansu guda uku, su ba shari'a Allah zai yi tsakaninsu da abokan kusumarsu ba. Allah ya ce ni ne zan karɓa ma waɗannan mutanen faɗan a ranar alkiyama. Wadda Allah zai yaƙe shi zai kai labari? Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce rajulun a'ata bi thumma gadara, mutumin da ya ba da alkawari ko rantsuwa ko wata amana ko ya yi wani bayani, Allah ya ce da ni, kuma ya zo ya yi ha'inci. Jama'a mun fahimta? Ka zo ka yi rantsuwa da Allah, sai a kalli girman rantsuwan tun da Allah ka rantsi, sai ka zo ka ci amana. Yanzu duk shugabannin nan da kake ganin ba da Alkur'ani suke rantsuwa cewa da su ba wa al'umma hakkokinsu, da su yi adalci, za su yi kaza, da su yi kaza. Duk wadda ya rantse da Allah, duk wadda ya rantse da Allah. Shi yasa a mu'amalar rayuwa, man sagir, idan ka ga wani zai alakantar da kai da addini ko gaskiya ko amana, ka ce mishi zan kawo garanto. Wato kar ka yadda a kalli Allah da manzan Allah da addini da wannan a gaskata ka kuma ka ci amana. To in ka ci amana ka shiga uku. Jama'a mun fahimta? Wani zai yi mu'amalan da kai ne saboda kai yana ganin mutumin Allah ne, kai mai gaskiya ne, ka san Qur'ani, ka san tafsiri, ka san hadisi, ka san gaskiya, yana ganin to da wannan za a yarda da kai, sai ka zo ka yi rashin gaskiya. To Allah ya ce shi kuma da kai zai yi rigima tunda da shi kai aiki ka ci amana. Rajulun a'atabi, mutum ne da ya yi wani abu da ni, in ji Allah, sun magadara, kuma sai yaudari mutane. Wa rajulun ba a hurran fa'akala thamana, da mutumin da ya kama ɗa ba bawa ba, ya kama ɗa ya sai da shi ya karɓi kuɗi kuma ya ci kuɗi. Ko bawa ne, ai sai in bawanka ne. Wannan fa ɗa ne, ɗa ne, ɗa ne. Duk waɗanda suke kidnapping ɗin nan sun shiga cikin wannan hadisi. Ka kama mutum ɗa ba bawa ba, ko bawan ne ma ai ba bawanka ba. Ka kama ɗa ka riƙe, ka ce sai an baka kuɗi ka sake, tukunna ka karɓi kuɗi kafin ka sake shi. Annabi ya ce duk wanda ya yi haka, Allah ya ce da ni zai yi rigima ranar alkiyama. Ba za a bar shi da wadda ya yi kidnapping ɗinsan ba, a'a. Annabi ya ce wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu, da mutumin da ya kwadagwantar da wani ɗan kwadago, wani lebura, wani ma'aikaci, ya sa shi mishi aiki. Walam yu'tihi ajra, bayan ya gama aiki bai bashi ladansa ba. Annabi ya ce to idan aka tada alkiyama, yalla ɓoi, ba da kai da wannan leburan za ku yi shari'a ba. Allah ya ce da ni da kai za a yi rigima. Ista'jara ajiran fastawfa minhu, ka sa mutum ya tona maka sakawai ya gama, sai ya gama ka ce mishi je dawo gobe da yamma. Wannan gumin da kaga yana zuban, Alhaji bai zai barka ka zauna lafiya ba.
Kamar yadda muka faɗa, wani ma shadda zai kwashe, wani tonon foundation zai yi, wani da tsufansa ya gama, sai ka samu an yi wata ba a biya shi ba. Idan mutum ya maka aiki a matsayin lebura, ya ma kwadago a gona, kar ka yadda ka ce mishi sai kun zo gida ka bashi kudinsa. In ya gama, kafin guminsa ya bushe, ƙirga kudinsa ka bashi. Babban abin tsoro, babban abin tsoro a harkar leburori, kar ka dinga damuwa da siminti ko rodi ko blok da za ka saya. Abinda zai fi ɗaga ma hankali kuɗin leburori. Idan ka samu kuɗin blok da rodi da siminti, amma kuɗin ma'aikata da za ka biya bai dame ka ba, wani rami ne da in ka shiga zai yi wahala ka fita. Duk wadda ka sa shi aiki, duk wadda ka sa shi aiki, ka tabbatar kafin ya gama a ladansa da za a biya shi yana ajiya a ƙasa. Yanzu ba haka mutane suke ba? Mutum sayan siminti bai mai wahala ba, sayan blok bai mai wahala ba, sayan rodi bai mai wahala ba, ya kai tirakta a gonan ko ya shaci gona hektoti da yawa duk bai mai wahala ba. Amma kuɗin wadda suka mai feshi ko suka mai noma, a nan ne da su yi ta kai kawo. In ka gansu a ƙofar gidansa sai ka ɗauka maula suka zo, alhalin hakkinsu ne a gunsa. Karka yadda ka je gaban Allah da hakkin wa'annan mutane. To tanadi domin ranar alkiyama yana alaƙa da ayyukan alkhairi da kuma kame hannunka daga aikata miyagun ayyuka da za su zama maka fallasa a ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? Allah ya samu dace.